أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna masu godiya ga Allah subhanahu ta'ala da azurta mu da haɗuwa a wannan wuri mai albarka, Masjidu Taqwa, saboda karatun da muka sa littafi na Usulul Iman, wanda littafi ne da yake fasa mana baki akan arkanul iman, ko shine rukunan imani guda shida, imani da Allah. To yanzu sai shi Sheikh Abdul Wahab sai ɗauki ɗawainiyan yi mana bayani, tunda aka ce mu imani da Allah, waye Allah? Ya za mu yi mu san Allah, mu fahimce shi? Ai sai ka san abu kake imani da shi, ko? In aka ce ka yi imani da Allah a dunkule ka tafi haka, baka san waye Allah ba, meye ayyukan Allah ba, to zai zamto cewa imaninka akwai rauni, akwai abun da zaka iya daurewa kai saboda daman baka san waye Allah ba. To yanzu sai ya wayar mana da kai akan cewa to babu ma'rifatin lahi wal imanu bi, babin tukuna sanin Allah, sai ka san shi tukuna kan kai imani da shi. To yanzu shine sai ya kawo mana wasu abubuwa na sifofin Allah da ayyukan Allah, wanda hakan zai taimaka mana mu san waye Allah, sai mu ƙara imani da shi. Sai an zo gun mala'iku, shi ma sai baya mana su waye mala'iku, yaya mala'iku suke, sai mu fahimci su waye mala'iku. Haka za a zo kan annabawa, littattafai, za a zo kan kaddara mai kyau din da mara kyau duka. Wannan shi yasa duk wanda ya karanta Usulul Iman, to kuma yana wahala a ce imaninsa yana rawa, saboda yadda littafin yake wayar masa da kai akan sanin menene rukunan musulunci, rukunan imani guda shidan nan. Allah ya sa mu dace. Daga farko malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ya ce kamar yadda sunna ta malaman sunna take, ko in ce ɗabi'a ta malaman sunna, duk wani malamin sunna in ya tashi buɗe littafinsa yana farawa da sunan Allah, kamar yadda Allah ya tarbiyyatar da mu, duk abin da za ka yi ka fara da sunansa ta harshen manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa bihi nasta'in, sannan kuma ga Allah muke neman taimako wajen isar da wannan saƙo mai nauyi, don duk a saƙonni ba saƙon da ya kai tauhidi nauyi. Sai ce babu ma'rifatillahi azza wajal, babin sanin Allah mabuwayi mai ɗaukaka, wal imani bihi, da kuma imani da shi. An Abi Hurairata radiyallahu an, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙala Allah ta'ala, Allah ya ce. Hadisin ya zama me? Hadisul qudusi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce, manzon Allah kuma sai ya ce Allah ya ce. Yanzu saƙon kai tsaye ana so a gaya mana Allah da kansa shi yake magana. Ana agna shuraka'i ana shirk. Allah ya ce ni ne mafi wadatan masu shirka akan abin da suke mashirka. Man amila amalan ashraka bihi ma iya gairi, duk wanda ya aikata wani aiki sai ya haɗa aikin da wani wanda ba ni ba, taraktuhu wa shirki. Allah ya ce to na bashi da shi da wanda ya wa aikin. Allah baya haɗuwa da na wani Allah. Aikin Allah na Allah ne shi shi kaɗai. Shi yasa Allah yake cewa fad'uhu mukhlisina lahuddin wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ku tsarkake Allah tsantsa wajen aiki, shine Allah zai karɓa. Idan kuka sa wani tare da Allah, to shi Allah mawadaci ne, ya wadata. Yanzu ko misali a ce